Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Zauren 'Yan Jaridu. Shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV. Shirin da wannan tasha take ɗaukar nauyin kawo ma masu kallonmu domin wayar da kan jama'a da kuma walwale zare da abawa, musamman akan muhimman batutuwan da suka taso a cikin jiha ko a ƙasa baki ɗaya. A wannan satin ma mun sake gayyato jerin wasu ƙwararrun 'yan jaridu har da masu ruwa da tsaki ga muhimman batutuwan da muke sa ran tattaunawa a cikin wannan shirin. Daga cikin bakin namu, kamar yadda masu kallonmu suka gani, mun gayyato ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren jam'iyyar adawa ta APC a jihar Zamfara da kuma ɓangaren 'yan jaridu domin yin fashin baki ga wannan muhimmin batu da za mu tattauna. Batun da za mu tattauna dai a wannan zauren shine maganar tarkatarkar siyasa a jihar Zamfara. Sanin kowa ne a jihar Zamfara a satuttukan nan da suka wuce shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin mulki sun yi canjin sheka zuwa jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Haka zalika wasu jigajigan 'yan siyasa daga jam'iyyar PDP su ma sun yi canjin sheka zuwa jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Domin tattauna wannan muhimmin batu mun gayyato, kamar yadda na yi bayani, kowane ɓangare na waɗannan manya-manyan siyasun da suke a jihar Zamfara. Tare da mu a cikin wannan zauren akwai a mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Zamfara ta Arewa, Dattijo Alhaji Abdullahi Ja'o Zurmi. Baba, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shirin. Kacokan a ɓangaren gwamnati kuma muna tare da uban tahiyar, mai girma kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Suleiman Tunau Anka. Mai girma kwamishina, muna yi maka barka da zuwa. Tare da mu kuma, kamar yadda muka saba, akwai ɗan jarida mai zaman kansa kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Muna yi maka barka da zuwa. Masu mu, sunana Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin saƙo.
Zan gaya muku abu mai matuƙar amfani, mai taimakon rayuwarku ko da yaushe da zai kawo muku ci gaba.
Yi mana shiru, ba mu yadda ba. Me kake so ka ce?
Abu
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar da yadda muka yi bayani a wannan shirin, a yau za mu tattauna ne kacokan dangane da tarkatarkar siyasa da ake fama da ita a jihar Zamfara. A satin da ya gabata dai ne muka samu labarin cewa shagabannin ƙananan hukumomin mulki waɗanda aka zaɓa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC sun yi canjin sheƙa zuwa jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Akwai kuma wasu jigajigan jam'iyyar PDP da aka ce su ma sun yi canjin sheƙa zuwa jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Daga cikin mahimman batutuwan da suka jawo hankalin al'ummar jihar Zamfara shine zargin da jam'iyyar adawa ta APC ke yi wa gwamnatin jam'iyyar PDP a jihar Zamfara cewa ana musguna musu. Wannan zargin ya sa jigajigan jam'iyyar APC suka yi tattaki zuwa hedikwatar jam'iyyar APC da ke Abuja domin kai kokensu ga shugabannin jam'iyyar ta ƙasa, wanda kuma shugabannin na jam'iyyar ta ƙasa sun yi alkawalin cewa za su bi duk hanyar da ta dace domin ganin cewa sun shiga tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da jam'iyyar ta adawa ta APC. Yayin da a ɓangare guda gwamnatin jihar Zamfara take maganar cewa wannan borin kunya ne, sun ji bugu sun ƙara. To domin dai tattauna wannan muhimmin batu a yau mun gayyato kowane ɓangare kamar yadda na yi bayani. Bari mu fara da mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara. Mai girma kwamishina, a satin da ya gabata, kamar yadda na yi bayani, jam'iyyar APC suka yi tattaki zuwa hedikwatar jam'iyyar su ta ƙasa inda suke kai ƙarar cewa gwamnatin ku a jihar Zamfara tana musguna musu. Wannan dai batu shine batun da ya jawo hankalin al'ummar jihar Zamfara, wanda har al'umma mafi yawanci suna da ra'ayin cewa gwamnatin ku a madadin ta mai da hankali wurin ayyukan ci gaban ƙasa da raya ƙasa da raya jihar Zamfara da kuma giɓin da tsohuwar gwamnati ta bari, sai gashi ana ganin kun mai da hankali wurin ƙoƙarin cewa kun musgunawa jam'iyyar adawa ta APC. Me za ka ce dangane da wannan zargin da ake yi muku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillah, tun wada gwamnatin His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, birnin ƙasar Hausa, ya samu wagga karaga ta jagorantar jihar Zamfara, kowa ya sani cewa ya zo da muradai waɗanda zai kawo ci gaba ga jihar Zamfara, wanda yake abu guda wanda yake mai da Abu na farko wanda ya mai da muhimmanci a gare shi shine samar da tsaro. To alhamdulillahi, jihar Zamfara kowa shaida ne game da waɗanga abubuwa. Ba abu ne wanda ya zo saboda sanin kowa ne mai daraja gwamna bai mai da hankali, bai san cewa misali har akwai ɗan adawa Zamfara ba. Saboda in ka fahimci irin yadda ya abin gaɗin makaraman gwamnati ta da ya fara da su, za ka gane cewa ba wai yan PDP ɗaya na ya jawo ba. To ka ga idan har akwai adawa, to me zai sa ya yi wannan abubuwa? To alhamdulillah, da suke cewa ana musguna, ni ban ga wani abu wanda za a ce gashi na musguna ba. Shin wasu abubuwa aka hana su yi ko a'a ana yin musu wani abu ne? In tambaye ka kai da kake abin, kamar wani abubuwa ne waɗanda kake waɗanda aka yi musu na musguna a jihar Zamfara?
To, a mai girma kwamishina, a kamun in baka wannan ansa, bari mu ji daga ɓangaren ita jam'iyyar APC wadda take wannan zargin. Mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Zamfara ta Arewa, ka ji abin da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara ya faɗi game da wannan zargin da kuke yi na cewa ana musguna muku. Shi yana mamakin ma cewa menene yasa kuke cewa ana musguna muku. Abubuwan da suka faru shine a gwamnatin da ta gabata taku ta jam'iyyar APC an bakku kun yi mulkin ku ba tare da tsangwama ba, amma yanzu kuma gashi kun dawo ba ta ba ta ko ina ba, kun fara koken cewa ana musguna muku. Shin wace irin musguna ce ake muku, kamar yadda kwamishina yake so ya ja?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kafin da in ce wani abu, ina so in sake jaddadawa cewa jam'iyyar APC ba jam'iyyar tashin hankali ba ce, ko kuma ta rudani, ko kuma ba son tashin hankali a Zamfara. Domin Zamfara ta mu ce, duk abin da samu Zamfara ya same mu, duk abin na rashin mutunci ko na rashin hankali ya samu Zamfara ya shafe mu. Saboda kuma masu fata cewa Zamfara ta zauna lafiya, Zamfara ta ci gaba, Zamfara ta ɗaukaka. Idan kana adawa aka zo ka ba abin da ya faru gare mu, kana labarin cewa akwai wanda ake cewa ɗan malikin gidan goga da kuma kwamishina wanda ya kwamishina a wancan lokaci, da kuma mutakarimi shi ma Bello ɗan Kande Gamji, wanda shi ma aka zo aka ce su yi laifi, aka kai su kotu. Dan da muka je kotu aka zauna na ɗan maliki dai, an ce ba a faɗin laifin da ya yi da aka kamo shi, amma shaidun da za a kira su za su faɗi laifin da ya yi. Tun da muka fara jin tsoro cewa to a me yake haka, aka nemi a ba da su beli, ba a bayar ba. Laifin da suka yi, tun da ko ne ba a yi ba, saboda ka ya kamata a ba da su beli inda akan wani laifi ne wanda ake cewa sai wani ya faɗi laifin da wani ya yi, ba ba su beli ba. Sannan su sun cancanta a ba su beli akan karan kansu, amma ba a ba su ba. Ana nan zaune aka yi ta yanzu kusa ina jin har yanzu suna kwayan suna wursuna su biyu, sun yi kusan wata 3 da wani abu suna wursuna. An yi yadda za an samu beli, an ba da su beli suka tafi. Bayan aka ce za a sake dawowa a 8 ga wata, sai 5, sai abin 3 ga wata, maimakon lokacin lokaci ya kai, sai aka dawo da su kotu, aka ce belin da aka musu ya faɗi, saboda wanda suka yi belin su an kori su daga mukaman da suke. Sarakuna da suka yi belin nasu, a ce tun da yanzu an kori wa'annan sarakuna daga mulki, su biyu faɗi aka kora, an kori su daga mulki, saboda haka wannan beli ya faɗi. Don Allah mai mutum zai zato? In mutum mai hankali ne ya san cewa abin ga mu shafa, ga wanda suka yi beli kuma an kore su, ba su mu samu aka mai su gidan yara aka tsare. Kaga sai mu ce lalle dole abin in wannan gwamnati a cigaba da tsare su, tun abin da wanda kai ka kasa ba da bayani, abin da ya kamata a gwamnati yi, abin da mutane za su gane me gwamnati nan ke yi, sannan me yayi abin nan. To gaskiya shi amma da sannan kuma aka zo wani dan jam'iyyar PDP ya hita a Maradun, ana ce mishi Lawali Zala, ya ba mu gini ne, ginin nan PDP a ciki tana haya kusan shekara 14 tana wurin. Aka ya ce ya ba mu don ya fita ya dawo wurin mu, muka yi fentin APC a kan shi. Sai aka zo kuma aka zo aka rushe, aka ce ba bisa ka'ida ginin nan ke ba. Me za mu zato? Shi abubuwa shi musabbabin cewa gaskiya muna ganin gwamnatin kuntata mun take yi.
To madalla dattijo Zabo, za mu sake dawowa gare ka. Mai girma kwamishina, ka ji abin da wakilin jam'iyyar APC ya faɗi, me za ka ce akai?
To alhamdulillahi, ka san cewa gwamnati ba ta da haƙƙi na ta kama ne, amma hukuma ita adda haƙƙi na ta kama mutum bisa ga wani laifi wanda ake zargi ne ko wani laifi wanda ya yi.
Wanda ya kaga wanga abu ga kotu yake, mu ba mu iya cewa ga abun nan mutum ya yi shi ko bai yi shi ba, illa dai kotu ita ke bayyanawa game da wannan. To kaga wannan ba gwamnati ba a cewa wai ita ta tsare mutum ko a'a, ita hukuma kowa yana biyayya gare ta. Dole ne in aka na tuhuma ka game da abu, to dole har ya kai ga hukuma, to dole ka saurari abin da hukuma ta ce ga bisa ga abun nan da aka tuhuma ka ko ka aikata shi. Sannan magana harakar gida da ake suna aka cewa ofis Maradun, wannan hukumar kula da gida da hilaye da yanayin Tsarin birane ita ta yi wannan aiki.
tsarin birane.
Sannan kuma ga wannan abu, abu ne wanda adda doka, abun da komi shina da doka yadda ake yin shi da yadda ake abin gaɗin shi. To hakan ga ita wannan hukuma ita ta ga cewa akwai kila abubuwa, ƙa'idoji waɗanda ya san cewa ba su kai na abun gaɗin zaman wurin nan ba, ko wani abun ga abun ga. Kuma alhamdulillah hukumar nan ta rubuta takarda ta tura ma mai wurin nan shi zo shi abun ga. Rashin zuwa ne, suna da ƙa'idoji waɗanda yake suna bi idan mutum bai zo ba, ko in mutum ya abun ga, in ya kasa ga abubuwan da ake buƙata, to sannan su ɗauki mataki a kan shi.
To madalla, mai girma kwamishina, za mu sake dawowa gare ka a cikin wannan tattaunawa da muke yi. Bari mu je ga Malam Anas. Malam Anas, a matsayinku masu kallon al'amuran yau da kullum, ka ji abin da mai girma kwamishina yaɗa labarai ya faɗi a madadin jihar Zamfara da kuma abin da Malam Abdullahi Ja'o ya faɗi a madadin jam'iyyar APC game da wannan turka-turka siyasa da ake fama da ita a jihar Zamfara. Wani fashin baki za ka yi mana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina ganin tun kamin a zo wannan bagiren, tunda ka san mu muna rubutu mu bayyana namu ra'ayin da fahimta. Ina ji na yi rubutu game da wagga dambalwa ta rikicin jam'iyyar APC da PDP a Zamfara kila ya so 10. Kuma ni kacokam ina ganin na hi raja'a wajen jawo hankalin gwamna. Dalili shine, idan muka dibi shi tsarin al'amarin siyasa a jihar Zamfara a yau, so ina ganin ni ina mai ra'ayi, kuma na sha faɗa ma shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara cewa tsarin da muke bisa yanzu, ni in ni a bisa matsayin da yake, magana ta gaskiya ba maganar siyasa ba ce a gabana a yanzu. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun sani a tsari na siyasa duk wanda ya dubi yadda gwamnatin da ta fita ta bar mulki, to baka tsammanin su ma su zura ido, because ita siyasa dama ana yin ta ne kowa yana yin abin da yake gani zai kawo mashi mahita. So dole ne a yi tuna mu mun ma yi hasashen cewa yana da wahala Abdulaziz da magoya bayan shi su bar gwamnatin nan ta zauna lafiya. Saboda mi, ita siyasa ma kacokam tsari ne na kowa ya bi diddigin wani. Amma abin da adda muhimmanci, kowa ya san inda aka fito da irin yaƙin da aka yi da ma gwamnatin da yadda ma aka yaƙi gwamnatin da ta ƙare. Saboda mi, mutane suna ganin ana aiwatar da wasu tsare-tsare wanda sun ci karo da tsari na ra'ayoyinsu da kuma tsari ma na cigaban jihar Zamfara. Wasu mu nan duk mun ba da gudunmawa wajen ganin cewa an canza tsari wanda ake a bisa. So yana ganin kuma idan mai daraja gwamna da magoya bayan shi za su yi la'akari da irin yadda Allah ya kawo su a saman mulki, babu zato babu tsammani. So ina ganin wanga ya kamata ya zama musu izina kawai na a tsaya a sauke nauyi na al'umma, ba ma a tsaya faɗin siyasa ba. Ni abin da na ɗauka, in Allah zai ba mai daraja gwamna kujerar gwamna na jihar Zamfara, bayan an haɗu wani ya ci zaɓe, ana saura sati guda a rantsar da wani, Allah ya nashi iko, to ina ganin magana faɗa ga mai daraja gwamna babu. To ni inda na fi aza wannan matsala, magana ta gaskiya, na fi aza ta ga magoya bayan wa'in shugabanni guda biyu. In ka tuna lokacin da wannan rigimar ta kunno kai nan wurin, na yi kira na ce don girman Allah da tsohon gwamna da gwamna mai ci su yi ma al'ummar jihar Zamfara adalci, kada su bari a haddasa tubali na adawa ƙasa ga shekara guda da kawo gwamnatin nan, saboda daga ƙarshe dai mu ne za mu sha wahala. Saboda mi, idan ka duba, ko gwamna yana so ko ba ya so, idan pressure ta yawa ta yan adawa, za a hoida batan attention nashi. Magana ta gaskiya, don ko kai ake yankan naman ka yau a yanka gobe, wata ran za ka motsa. So na ɗaya kenan. So shi yasa ni ina ganin cewa shugabannin nan guda biyu suna da rawar da ya kamata su taka na dakatar da magoya baya, saboda ita hitina ta siyasa mafi akasari magoya baya ka rura wutar. Idan kana gwamna a zo a zuga ka, don mi za a yi ma kaza, yau kai adda kaza, yau in kai kaza za ka yi kaza, tun ba ka hawa za ka hau. Kai kuma ka yi tsohon gwamna, ka yi kaza, Lokacin ka an yi kaza, an yi kaza, tun ba ka hawa za ka hau. Muradi shine mai daraja gwamna ya dibi irin baiwa da tsari da taimako na Ubangiji da Allah ya mashi. Ba zato ba tsammani Allah ba shi kujerar nan. Shari'an nan da aka fara wadda ta yi sanadiyar ba shi kujerar nan, ko da mawalki bai cikin shari'at, bai cikin wayanda ka kara ko masu kariya. Haka kawai Allah ya nashi iko ya bashi. To ina ganin Allah ya gama mai faɗa. Ni a nawa ra'ayi. Shi kuma tsohon gwamna ya tuna cewa duk baiwar da Allah ka basuwa a matsayin wanda Allah ka ba mukami, ya daga daraja ta yau ya bashi ciyaman na gwamnonin Najeriya. Ya yi mulki, kuma lokacin da aka yi mulki kuma gwargwado aka samu alhairai waɗanda suka shigo jihar Zamfara, kuma ya iya abin da yake yi. To ina ganin ya kamata a sassauta ma mu al'umma na jiha, a bar gwamnati ta yi abin da ake ganin zai iya yiwa. Ai akwai lokaci na siyasa. Idan lokacin ya yi wannan kuma mun san da cewa bakin abin da gwamnatin da take ciki yanzu ta yi, in aka zo aka buɗe tubalin siyasa wannan kaga sai su je su yi abinsu, tun da tsari ne na ita siyasar kanta. Amma maganar gaskiya ga yadda muke tafiya yanzu, wallahi tallahi jihar Zamfara muna cikin matsala. In dai aka ci gaba a haka ana takarar gwamnati, gwamnati na waiwaiwa, to wallahi ba inda zamu. In ka dibi wasu jihohi yanzu maganar setting agenda na development ake, amma mu har yanzu magana a kama wannan a rushe gidan wannan ake. Wallahi matsala ce babba. Sannan ni ina mai ra'ayi, kasan na sha faɗa cewa gwamna ya sani wannan shawara ce mai muhimmanci. Idan ana zuga ka kana taɓa ɗan adawa, to ɗan adawan nan kake ƙara ma ƙarfi. Wannan yana da muhimmanci ga duk wanda Allah ya bara gama, saboda shi yanzu gwamna ne na kowa. So akwai abubuwan da magana ta gaskiya ya kamata a basu baya, ya huskanci al'ummar jihar Zamfara kuma ya yi iya abin da yake yi yadda sauran gwamnoni sun kai. In aka yi wannan, lokaci zai zo, wallahi tallahi abin da za ka yi ma al'umma shi zai determine. Saboda in ka lura siyasar da muka yi 2011 ba irin ta aka yi 2015 ba. Ta 2015 kasan tana da bambanci da 2019. Siyasar 2019 gabaki ɗayan ta wa'azi ce, amma ga mai hankali.
To madalla Dr. Anas, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora ga inda muka aje, sai a dakace mu.
Standard Voice suna da shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa sosai, musamman ma za ka samu kulawa tamkar yaro hannun mahaifiyarsa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, tunatarwa. Sai dai ka sani, tashar mu ta kowa ce.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kamar da yadda kuka sani, muna nan muna tattaunawa ne a cikin wannan shirin na zauren 'yan jaridu. Manyan bakin namu dai kamar da kuka gani akwai ɓangaren jam'iyyar PDP mai mulki da kuma ɓangaren jam'iyyar APC mai adawa a jihar Zamfara. A bari in sake dawowa gare ka, Dattijo Abdullahi Ja'o. A wannan jam'iyya taku ta APC, kamar yadda muka yi bayani, kun je hedikwatar jam'iyyar ku ta ƙasa inda kuke kai ƙarar cewa jam'iyya mai mulki ta PDP a jihar Zamfara tana musguna muku, yayin da ita kuma jam'iyyar ta PDP ta mai da martanin cewa wannan kamar wannan me ake kiran shi, borin kunya ne kuke yi. Abun da yasa kuka yi wannan saboda kun ga 'ya'yan jam'iyyar ku ne suna ta tururuwa suna komawa jam'iyyar PDP. Alal misali, akwai shugabannin ƙananan hukumomin mulki kusan guda takwas ko tara waɗanda suka bar jam'iyyar APC suka koma jam'iyyar PDP, duk da yake kun yi zargin cewa ana tilasta masu komawa jam'iyyar PDP ne, amma dai wannan zauren ya duba ya kalli hankalinsu, ya ga kowane ya isa mallaka hankalin shi na wannan zargin da kuke yi. A wannan da ake kallon cewa kamar a borin kunya ne kuke yi saboda 'ya'yan jam'iyyar ku suna kucewa suna koma jam'iyyar PDP, me za ka ce dangane da musamman wannan zargin da ake na cewa kawai dai kun ƙara ne?
To lalle da ba Bahaushe kake ba. Da ba Bahaushe kake ba, da na ce baka iya Hausa ba.
To.
Ko kuma baka san abin da kalmomin Hausa ke nufi ba.
To.
Na farko dai ka magana borin kunya.
To.
Sannan ka ce 'ya'yan jam'iyyar mu na APC na komawa A ba 'ya'yan jam'iyyar mu bane, sai dai shugabannin masu riƙe da mukaman jam'iyyar mu suna komawa.
jam'iyyar PDP.
Amma 'yan jam'iyyar muka ba su koma ko ina.
To.
Suna nan inda suke, suna APC sun saba inda za su. 'Yan jam'iyyar mu da na APC, wanda muka san 'yan jam'iyyar mu ne na APC, suna nan APC su. Amma da aka zo aka ɗauko suka zo suka yi takara suka ci zaɓe, wanda aka taimaka ma suka ci zaɓe, aka je aka wa campaign aka zaɓe su. To.
Wani suka yi cewa akwai greener pasture somewhere, suka bar mu suka ce wajen greener pastures ɗin nan. To wannan ba a ce musu, ni ban ce musu yan jam'iyya. Yan jam'iyya mu suna nan, kuma ni ba ni da tsoro, ba tashi hankali, ba wani abu da.
To amma dattijo, ka ce ba 'ya'yan jam'iyyar ku ba ne, anya za a tsayar da mutum takara a ƙarƙashin ba ƙarƙashin jam'iyya ba a Najeriya?
'Ya'yan jam'iyya ba su za ko ina, don akwai ba duka suka tafi ba, akwai suna nan ba su tafi ba.
Yawwa, waɗanda ba su tafi ba, waɗanda ba su tafi ba 'ya'yan jam'iyyar ku ne, waɗanda suka tafi kuma yanzu kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP. To ka ji, mai girma kwamishina, ya kuka ji da karɓar waɗannan 'ya'yan jam'iyyar ta APC da suka zo, musamman waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi da suka yi canjin sheƙa suka koma jam'iyyar PDP a Zamfara?
To alhamdulillah, shi ka san ɗan siyasa duk inda yake ɗan tara na yana buƙatar na goma. Duk yadda kake kana son ƙari, ka ga cewa jam'iyyar nan taka ta samu ƙari. To alhamdulillah, waɗanda kawo wasu suna cewa an tilasta musu ne su koma PDP saboda suna riƙe da abin ga kujerar shugabannin ƙananan hukumi. To alhamdulillah, sanin kowa ne da a ce wannan abu ne, da tuni mai daraja gwamna ya riga ya zubar da su. Ka san ya zaɓe a Kwara, an canjin gwamnati, ya zubar da su. Imo ma hakan ga, da ina ne hakan, kusan jihohi da na waɗanda aka canza gwamnati suka abin ga duk sun zubar da ƙananan hukumin nan. To da aka tona His Excellency, inda wani ne ai kaga zubar da su zai yan abun tilasta na, amma saboda mai adalci ne ga kwan komi ya ƙyale su, abubuwan nan ana koti suna nan dai ana ta tahiya. To kuma wanga abu ba sanadiyar komi ne ba, iyaka wasu abubuwa ne waɗanda ake ganin cewa ya kawo ma ci gaba ga wannan jiha, sannan da irin yadda yake gudanar da mulki ne, sannan da alherai waɗanda aka samu, sannan babban abu wanda yake shekara 8 inda aka hito, kowa ya san jihar Zamfara ana fama da matsalar tsaro, wanda yake alhamdulillah yanzu kowa ya san cewa an samu tsaro yadda ake da. Ba a cewa 100% an samu, amma alhamdulillahi ka san cewa an samu tsaro. Don gada kana jin wani da an kashe da mutum 50 har 200 an taɓa kashewa. To alhamdulillahi yanzu dai ba a ce ba a rasa ba, amma kana jin shi ɗaiɗaiku. To waɗanga abubuwan suna ɗaya daga cikin abun da waɗanga bayan Allah suka cewa to in dai har don talaka suke yi, don ci gaba jihar ga, to kamata ya su zo su biyo ga tahiya domin a ciyar da jihar ga gaba.
Mutane suna ganin cewa wannan gwamnati kamata ya a ce kawo yanzu ta mai da hankalinta wurin ƙoƙarin samar da ayyukan ci gaba a cikin wannan jiha, saɓanin abubuwan da ake ganin ta mai da hankali wurin ƙoƙarin canzawa wasu 'ya'yan jam'iyya sheƙa zuwa jam'iyyar da gwamnati take mulki. Anya wannan baka ganin cewa zai iya kawo muku cikas wurin ƙoƙarin ganin cewa an gabatar da muhimman ayyukan da ci gaban wannan jiha?
To alhamdulillah, kamar yadda na ce maka, jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara ba idanu abba su da ba. To abin da ke tahiya suna sane kuma suna gani. Ci gaba a jihar Zamfara kowa ya san an same shi cikin wata 7 ɗin ga da gwamnatin ga ta yi. Na farko da kamar yadda na shaida maka, tsaro wannan alhamdulillah gwargwado. Sannan ka san cewa akwai tituna suna nan ana yi, akwai nan Kano zuwa Ruwan Ɗoruwa da Ruwan Ɗoruwa zakkuwa Kano ma akwai su nan Maradun akwai, sannan nan cikin gari akwai, nan bayan Government House, bayan Gusau Hotel Amin, suna nan duk an yi. Sannan ka san da cewa gwamnatin ga ta yi sponsorin ɗalibai ɗayan talaka 200 zuwa ƙasashen waje domin su karanto likitoci sannan da injiniya. Sannan gwamnatin ka san cewa lokacin da hawanta can akwai ma'aikata waɗanda aka ɗauka 1,400 waɗanda aka yi shekararru ba a biya su albashi ba, an riga an ɗauke su kuma bisa ƙa'ida wadda ta cancanta a ɗauki ma'aikaci, ba a biya su ba. Waga gwamnati na tahowa ya mai da mutum 1,040, kuma wanda yake har bisa yanzu suna nan suna ansa albashi. Sannan akwai malumai waɗanda aka ɗauka 500 da kusan 56 na, kuma ka san an ɗauke su wacce aka yi ta batunsu ba a kula a kansu ba. Kuma alhamdulillah da tahowar ga gwamnati tan mai kai da su aka yi posting ɗinsu makarantun nan, kuma suna nan suna abin. Sannan fannin mata, irin cewa yadda aka san an ka hito matsalar tsaro, wasu sun rasa gidajensu, wasu sun rasa muhallinsu, wasu ma dukiyarsu, shanunsu, awaki duk sun rasa su. Wanda yake mai daraja gwamna ya yi tunanin cewa me ya kamata wanda zai zama supplement, ya zan cewa sun samu abun yi, kada ya zan cewa suna nan zaune. Aka yi shiri na ba mata 20,000-20,000, wanda yake ko lokacin da yana yaƙin neman zaɓe bai yi wanga alkawari ba, amma ganin irin yadda yanayin da ake ciki, menene wanda za a kama al'umma za su sauƙin abun nan, ya yi wannan abu nan take, wanda yake kuma har yanzu har gobe ana nan ana yi ne. Sannan kuma su kansu matasa, duk da matsaloli da suka ta faruwa can na rashin tsaro, kowa ya san ce mafi akasarinsu matasa na ke waɗannan abubuwan, saboda Babu aikin yi, su ga cewa wani na da ba yana amsar kaza ko kuwa wani na da kuɗi, dan wani na kaza, amma su ga suna sai suka ce a bari su shiga irin waɗannan criminal activities ɗin. To ya yi amfani da wannan aka yi shiri na ZASIP, wanda kowane wata ana ba samari 10,000, wanda yake kaga ba ƙaramin abu na ba. In makaranta za ka je, in kuma wani abu, wata sana'a za ka yi wadda za ka yi, ana baka kuɗin nan, wanda yake har yanzu ana nan ana abubuwan nan. To kaga duk irin waɗannan abun ga. Sannan gehen lahiya, wanda yake kowa san cewa misali irin ƙananan hukumomin sai kaga cewa ko da akwai emergency case ba a samun mota da zawa. Na san da daɗewa akwai mobile clinic waɗanda aka wanga, wanda ni dai na san ta ƙaramar hukuma ta mota na har yanzu ba ta aikin komi, har sadda an ka kawo ta ban taɓa ganin ta wani abin kuwa. Kaga waɗannan abubuwa an yi hasarar waɗannan kuɗaɗen, kuma abubuwan ga su da mai daraja gwamna ya tunani aka sai ambulance ga kowace asibiti, kowace ƙaramar hukuma, wanda kaga abu ne wanda zai taimaka ma al'umma gehen rashin lafiya idan an samu wani abu ko referring na wani case zuwa asibiti mafi kusa, wanda yake kuma akwai magunguna waɗanda ake bayarwa free medication gwargwado a waɗannan asibitoci. To kaga duk irin waɗanga abubuwa, a ce misali gwamnati ba a yi komi ba abun ga, ai ka san sai dai irin dai in dai mutum ya so faɗin ra'ayin kai ne, to wannan ba ka hana shi. To duk waɗanga abubuwa ai kaga na ci gaba na kuma alhamdulillah.
To madalla mai girma kwamishina, kamun in je ga Dr. Anas Sani, bari in sake dawowa ga Dattijo Abdullahi Ja'o. Dattijo, kaji zayyanai, kaji ayyuka musamman waɗanda mai girma kwamishina ya faɗi cewa su suna harsashen cewa waɗannan 'ya'yan jam'iyyar ku har ila wa yau su ne watakila suka yi la'akari da suwa suka ga cewa ya kamata su mara ma wannan gwamnati baya. Me za ka ce kai?
Abin da kawai zan ce da abubuwan Allah godiya da yake Zamfara ke zaune, kuma dan Zamfara ne kai. In har aiki zai sa aikin da wani gwamna zai sa mutum ya bar wata jam'iyya ta yi wurin nan, to gaskiya ba yanzu tun za a ba Abdulaziz ba. Don a rubuce ki kowa sa abin da ya Zamfara, ko maki ne yana cewa yayi abu, yayi abu wanda kuma ya taimaka ma jama'ar Zamfara. Ayyukan da ya yi ba a faɗin su tunda yanzu ba a mulki yake balle, amma dai kowa sa abin da ya yi. Amma a ce mutum ya bar siyasa saboda wani aiki wanda ya yi cikin wata 3 4, to gaskiya dai wannan da magana ce. Amma dai abin da kawai zan ce shine a daji tsoron Allah. Amana ce a riƙe ta yadda ya kamata. Sannan mutanen Zamfara nan suna kallo, kuma koma ma jefa ƙuri'a za a yi 2020
Shekara ta 2023 in Allah ya kai
koma za a yi, kuma talaka na ana saurare, suna jin wannan program din, sannan kuma suna nan suna jira a zo ga akwati.
To madalla, Dattijo. Dr. Anas, wannan maganar da muke yi ita ce maganar a canjin sheka, wanda mutane da dama, watakila har da ku wa masu fashin baki, mun lura da kuna da naku ra'ayi dangane da abin da kuke kallo ya kamata a ce shi gwamnati ta mai da hankali gare shi, sai gashi kuma watakila ana ganin cewa gwamnati ta mai da hankalinta wurin ƙoƙarin ƙwace 'yan jam'iyyar adawa. Ya kuke kallon wannan al'amari?
Ni gaskiya tun lokacin da mai daraja gwamna ya fara karɓar 'yan wanka na farko, lokacin ina ji ko cabinet ba ya setting ba, ni na yi sending strong fear rubuce na cewa magana ta gaskiya, ba wai an ce ɗan siyasa ya hana ɗan wata jam'iyya dawowa ba. In ka tuna nan wurin na faɗa babbar illa wadda aka yi muna a Zamfara siyasance shine an gina mu bisa aƙida ta tsoro. Kowannen mu yana kallon cewa yau idan a matsayin shi na wane bai shiga jam'iyyar da ke mulki ba, to talauci ko wata musiba za ta iya faɗa mashi. Kuma bisa wanga abun, kuma kamar yadda na sha faɗa ma, yau Allah ya gwada muna muna raye, mai daraja gwamna ya gama nashi wa'adin mulki, in wata jam'iyya misali in APGA, in Accord, in wani party ya kawa, za ka ga 90% na duk 'yan siyasa Zamfara wannan party za su yi nabi, saboda kaga da daidai an kashe mana zuciya. Sannan ita siyasar ba ma muna yin ta ba ne bisa aƙida da ra'ayi, muna yin ta ne domin mun ɗauke ta business ne, harka ce ta samun kuɗi. Ni babban abin da ya tada min hankali ma ga tsarin wanka wanda ake a gwamnatin da ake cikin yanzu shine zaka ga na sha ba da misali, na kama sunayen wasu last discussion da muka yi, suna tare da Mamuda suka yi wanka suka bi Abdulaziz. Akwai wanda lokacin Mamuda hukumar alhazai yake riƙe da ita, kuma yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda Mamuda ya magata. Aka dawo babu miyagun kalaman da bai faɗa Mamuda ba.
Ya tafi Abdulaziz ya anshe shi, ya bashi chairman na local government, ya dawo ya bashi special, ya bashi commissioner. Yau mun ji ga kunnen mu babu irin zagi da walakancin da bai mu Abdulaziz ba. Akwai wani ya riƙa publicity secretary na organizer secretary na jam'iyya, babu gatan da ba a yi mai ba a rayuwa. Yau shi ka dawo yana kiran in an matsa shi zai fasa kwai. So mu abin da muke son gwamna ya mai da hankali, wallahi in dai 'yan siyasar Zamfara ne, in Allah ya gwada mana ya gama wa'adin gwamnatin shi, Allah ya sa ya ƙare ya sauka, kada ya tuna wayan ga mutanen ba za su yi mai abin da suka yi masu Abdulaziz ba. Saboda mi? Ba siyasa ta tsakani da Allah mafi akasarin su suke yi ba. Sannan mu na biyu, tsoron mu shine koyaushe muna faɗa cewa bisa tsarin da aka yi kuma suka shigo jam'iyyar nan, aka ɗauki ma mukamai aka ba su, mu a namu ra'ayi ba amma yamma waɗanda na wahala da jam'iyyar PDP adalci ba. In adalci ake, domin ita siyasa ai kowa yana zuwa kasuwa ya cinikayya ne don ya samu riba. Mutanen da suka zauna da kai tun babu gwamnati kuma suka daura wahala. Lokacin da Comrade Jamilu Zanna ya yi protesting, ya rejecting kujerar gwamna, ya mai da ya ce baya so.
Watan yamma yadda
Ni na ina ganin sai da na sake reminding gwamnati ce kaga abin da muke hanguwa. Saboda mi? Ai duk ɗan siyasa na ƙwarai wanda kuma yana yin siyasa domin al'umma, ya gina al'umma, ba wai an ce kakka karɓi wanda ya ce yana sha'awa da kai ba, amma a bi tsari. Tsarin da muka gaya mai daraja gwamna shine duk wanda ya ce yana son ya tsallako ya shiga jam'iyyar PDP, ya isko su Mallaha, saboda maganar wanka da canjin sheka magana ce ta jam'iyya. A bar gwamna da cabinet members ne da masu mukamai ne su gudanar da harkar.
Amma dai Malam Anas, abin da nake so in ce, abin da nake so, ina so in yi maka wannan bayanin. Doka ce ta jam'iyyun nan cewa duk inda gwamna yake da riƙe da mukamin gwamna a jihar nan, shine uba wannan jam'iyya ɗin. Saboda haka idan gwamna ya zo ya karɓi yan wanka, ina ganin zuwa jam'iyyar shi ba daidai ba.
Ina so ka fahimta. Ni ban ce abin da gwamna ya kuskure ba ne. Ni cewa ni muna masu ra'ayin cewa a bashi da shi da cabinet ne su yi concentrating ga abin da ake gani shi an mafi alheri ga al'ummar jiha, gudanar da gwamnati.
To yanzu
Ina zuwa. Shi kuma duk wanda ka so ya shiga jam'iyyar PDP, akwai shugaban jam'iyyar PDP da executives nashi. Ai party ya ce na so ya canza saboda ya gamsu. Kuma mu ai a tsari na siyasa, kowane gwamna yana aiwatar da tsari ne na manuhohi, manifestation na jam'iyyar shi. Ai jam'iyya inda aka ci gaba, in ka dibi Democrat da Republic, shugaban kasa bai da manifestation nashi personal. Jam'iyya ita da tsari. Kai kuma za a zo kai riding a kan platform na jam'iyya, in ka ci ka aiwatar da tsare-tsaren jam'iyya. To jama'an nan sun ce wasu suna son su shiga PDP misali don sun gamsu da tsarin yadda gwamna yake aiwatar da tsarin jam'iyya. To ta ina ya kamata a shigo jam'iyyar? Sai a shige ta a cikin gidan gwamna? A yi haƙuri, magana muke yi. Sannan constitution na PDP, ni na yi reference, ai akwai step na yin rijista ka shiga jam'iyya. Sannan ka kamance wasu su duk da suka dawo jam'iyyar PDP 2011, sorry, 2007 zuwa 2011, da su aka gwamnatin PDP wata Mamuda, suka dawo suka la'ana gwamnatin, a suka taho aka yi ANPP APC da su, kuma suka dawo suka la'ana APC again. Kuma wallahi ka rubuta ka aje, in Allah ya kaddara bawan Allah ne ya gama mulkin shi shekara 4 ko 8 bisa ga tsarin da Allah ya misali.
Dr. Anas, Ina so mu ci gaba saboda akwai muhimman abubuwan da za mu tattauna.
Bari in sauka. Bari in sauka, na sani ina so ka bari in sauka ga magana. Ka rubuta ka aje, wasun su zaka jira Allah shi kare, zaka ji to annatin da za su yi magaunan nan. Saboda mi? Ba tsari ba ne na aqida ko ba soyayya bace ta tsakanin da Allah.
To a
Soyayya ce ta biyar abin da za a samu.
A taku mahanga, Dr.
Na.
Anas, menene zai iya kawo, menene kuke gani tsakanin wannan karɓar wanka da sha'anin gudanar da gwamnati?
Mu abin da muke gani shine duk wanda ai kamar yadda muka faɗi, abu ne mai kyau ni in ga kuma in ji na gamsu da tsarin yadda kake abu, it means kana yin abin da daidai. Amma in ina so kuma na shigo ne don in taimake ka, to sai in bi tsari. Yanzu in ka lura, su kan su shugabannin jam'iyyar PDP, wallahi ina tabbatar ma su shugabannin jam'iyya, ban ce gwamna ba da mukarrabai, shugabannin jam'iyya, ina tabbatar ma ba su da natsuwa bisa ga wanga tsari.
A wannan zargi ne kake yi.
Shine nace.
Eh, wannan zargi ne kake Yawa, wannan zargi To.
Ai ba na ce ma ba. Ai ni na ra'ayi ne nika faɗa ma. Ai ra'ayi na ka tambaya. Ina tabbatar ma ba su da natsuwa. Dalili shine ba zai yiwu a shi wanga da nika baka misali ya riƙa hukumar alhazai, babu dan mahaluki mutum guda wanda Mallaha ya magata a jihar Zamfara irin shi. Ka faɗa ma kowa, don mu lokacin muna cikin tsari kuma mun sani Mallaha ya shi kacokan ga hukumar alhazai, kuma babu gatan da bai mai ba a rayuwa. Amma aka dawo Ibrahim Mallaha ya zama maki gare shi. Muna duk cikin Zamfara. Sannan yau ya dawo kuma gidan Ibrahim Mallaha a siyasa. Ina so ka fahimta inda ake siyasa ta aƙida. Misali, ni na ji daɗin irin matakin da Jamilu Zanna ya ɗauka. Ai sun dawo kuma da shi da mai gidan nasu, misali an shirya sulhu. Ina zuwa, honorable commissioner.
Za mu baka
Bambancin ra'ayi, mu inda muke da bambanci da 'yan siyasa, idan ni ina ganin tsarin ka ba daidai bane, to yana da kyau in fito fili in faɗa maka. Ni ba wai na ce na ra'ayin shi daidai ba, amma in an samu musayar ra'ayi ana dawa sulhu. Ai daga Jamilu da gwamna sun dawo kuma ai sulhu. Ai bambancin ra'ayi yana haddasa jayayya, kuma jayayya na sa guda ya gano ba daidai yake bai gyara. Amma ni abin da nake cewa, mai daraja gwamna ya yi learning lesson from duk waɗanga kashi 80 cikin 100, 80 cikin 100 inda hilin nan zai bada, wallahi muna iya maka one by one analysis. Kashi 80 cikin 100 na wa'anga mutanen babu wanda bai taɓa yin jam'iyyar PDP bai gudu ya dawo, wa'anga da ke wanka yanzu.
To madalla, mai girma kwamishina da sauran bakin namu, za mu sake tafiya hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ba mai girma kwamishina dama domin ya maida martani. Ga dukkan alamu dai yana da abubuwan da yake so ya yi magana akan su, sai a dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin zauren 'yan jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV. Kar a manta muna tare da mai girma kwamishinan yaɗa labarai da kuma mataimakin jam'iyyar APC mai kula da shiyar Zamfara ta Arewa da kuma ɗan jarida mai zaman kansa. Bari sake dawowa ga mai girma kwamishina. Na ga lokacin da Dr. Anas yana fashin baki kana neman ka yi magana ka shigo ciki, mun baka dama, me zaka ce dangane da wannan bayani?
Dangane da wasu maganganu ne.
Na'am.
Wanda yake kamar yadda yake cewa canjin sheka, canjin jam'iyya. To ai kaga ai jam'iyya ai ba ibada ta ba, ba addini ta ba. Kana da ra'ayi, ba wanda adda permanent interest ko permanent enemy. Za ka ga cewa kana yau kana tare da wanga ba ka so ne, gobe kuma ya kana tare da wanga. To wannan canji ai ban ɗauki cewa a'a wai don mutum misali gwamnati ta juya ko an ga ko wani ci gaba da aka ka koma ya zan cewa kamar wani abu. Ko wani lokaci kana iya canjin ra'ayin jam'iyyarka. Sannan kuma magana da kai da gane da Zanna, irin abubuwan da ya kawo Zanna, abun da ya sa za ka ga ya furta waɗannan abubuwa, wanda yake idan ka bincika magana ta tsakanin da Allah akwai personal interest nashi, wanda yake alhamdulillah ko da aka yi nominating ɗin commissioners ɗin nan bayanan yana waje, yana asibiti wurin jinya. To alhamdulillah idan Zanna cewa ko don irin abubuwan da na faru, mun san cewa duk inda ake akwai abubuwa waɗanda quite sure akwai matsaloli a
Mai girma kwamishina, da mun aje magana a wannan da yake
ai ya kawo ta ne, ai ya kawo abun gada, ai ko ai ya riga an ta, ai ya kawo magana ne, ka gane ko? Ai kamata yayi tun wannan lokaci ya kamata a ce nominating din da aka yi ɗin nan nashi ya aje shi bai abun gadin, amma sai da aka zo aka yi portfolio sannan ya to ya ce ya yi rejecting na abun gadin shi na. Ai idan duk mai hankali mai tunani, idan za mu yi magana ta abun gadin, ya kamata ya fahimci cewa akwai wani abu.
To mai girma kwamishina, muna godiya. Bari sake da waƙa.
To amma honorable commissioner bai bayani akan, ina zuwa, bai bayani a fashin baki akan kokawa da waɗanda sun ka wahala.
Saurara muna.
Shi minista tun can farko da aka yi abin gadin nan, ai ya san akwai wannan.
Mai girma kwamishina, Mai girma kwamishina, Mai girma kwamishina, sai a dakace mu.
ai ba wannan tsakani sun ka tun daga baya ne sun ka
Za mu sake dawowa gare ku idan lokaci ya bamu. Bari sake dawowa ga Dattijo. A Dattijo, wannan zargin da jam'iyyar ku ta APC take yi cewa a madadin gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP yanzu ta mai da hankalinta wurin ayyukan samar da ci gaba, sai gashi kawai an ga tana ta ƙoƙarin karɓar 'yan wanka 'ya'yan jam'iyyar ku da sauran jam'iyyun da suke mara mata baya, wanda yake kuma jam'iyyar ku idan za mu iya tunawa cewa kuma lokacin da kuka samu nasarar lashe zaɓe kuma kun yi irin wannan abun kuma a cikin gidan gwamnati, wanda kun yi karɓa, watakila ana cewa wasu daga cikin mutanen da wannan jam'iyyar take karɓa kuma su ne a wancan lokacin kuka karɓa, yanzu kuma su ne suke sake komawa a wannan jam'iyya ta PDP. Na san cewa wannan abu ba zai yi ma jam'iyyar taku daɗi ba, duk da zarge-zargen da kuke yi na cewa wasu daga cikin waɗanda suke komawa ba sa komawa, ba suna komawa ba ne akan ra'ayinsu.
Wasu ma kuna zargin cewa akan sanadiyar rashin komawarsu an riƙe musu kuɗaɗen da ya kamata a ce an biya su, watakila na albashinsu ko kuma na wasu allowance allowance da haƙƙinsu ne a biya su. Ban san matakin jam'iyyar APC ba, ya kuke kallon wannan abun a yanzu?
Gaskiya, kamar yadda na faɗa maka ɗazu cewa duk waɗanda suka bar mu yanzu masu neman mukamai ne, 'yan tsoron rashi, suna ganin cewa kamar ba za su iya rayu ba in ba tare da gwamnati ba. Domin in ka lura, wasu daga cikinsu ba siyasa da ba a yi ba wanda ba su da mukami a ciki. Akwai wanda sani personally, wanda ba zan so in faɗi sunan shi ba, wanda yake ya yi babban mukami a wancan lokacin, ya hito yanzu ya zagi wanda ya taimaka mishi ya bashi mukami. Yanzu gashi ya zo nan ya shigo, an bashi kwamishina, an komi da shi, ya fita ya zagi wanga. Me zai hana in fita ya zagi wannan ɗin jibi? Ku lura, duk wanda ya zo ce yanzu wanka ke nema, in kamar mutum a ce ka da karya mai mani don wasan sun gaya ma, wallahi wasu ko katin jefa ƙuri'a ba su da. I'm sorry to say, amma na tabbata maka wannan ko rantsuwa ni ban mutuwa.
Akwai.
Akwai wanda ba su da katin, saboda sana'a ce suke yi, neman mukamai. In sun je shewa suka sa babban gida nan, gobe su samu wani babban gida a can su samu mukamai. Amma mutumin da zai hita wanda zai jefa ƙuri'a, in ka lalaba cikin APC, babu wanda bai APC yanzu.
Masu kallon mu za su ce wannan magana da ake faɗi, akwai shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda an kun tsayar da su takara a jam'iyyar ku, akwai masu girma kansiloli waɗanda kun tsayar da su takara a jam'iyyar ku, duk waɗannan ba su da katin shaidar zama jam'iyya?
Ba duka na ce maka, ai wasu, kar ka yi abin nan, na ce maka wasu daga cikinsu. Kuma ka tsaya ka duba ka gani, sannan ka ajiye wannan record ɗin, ai gobe na zuwa sai kaga sun dawo, kuma sai sun dawo APC, yadda APC ta koma mulki, in GDM ta dawo mulki, su za su nan za su. Saboda haka a lura, saboda haka mu wanga bai tamu da hankali ko alama. Amma mu ji an ce yau mutane 30 ko 40 sun hita daga wacce mazaɓa, 10 sun hita daga wacce mazaɓa, mutane masu mutunci wanda suka san abin a siyasa, masu gode ya musu abin alheri, to wannan shi a ciwo. Amma kaga babu su, tunda ba su yi ta ba mu, wallahi lafiya lau muke, ba mu shakka, ba wa shakka da muke yi game da yana harkar siyasa a jihar Zamfara.
To bari sake dawowa ga mai girma kwamishina, duk da yake lokaci yana so ya nuna mana halinsa. Abin da 'ya'yan jam'iyyar APC suke faɗi cewa wannan kamar musanya ce kuke yi da su. Akwai jigo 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 manyan 'ya'yan jam'iyyar PDP, alal misali akwai tsohon ɗan takarar gwamna Alhaji Ibrahim Shehu, akwai jigo a jam'iyyar APC wanda yake ya haito daga mahaifar mai girma gwamnan jihar Zamfara wanda ake kira Lawali Izala. Wa'annan suna ɗaya daga cikin manya-manyan 'ya'yan jam'iyyar PDP waɗanda suka tuma suka koma su kuma jam'iyyar APC mai adawa a jihar Zamfara. Mutane na ganin cewa ba abin da an ka saba gani ba ne mutane su bar gwamnatin da take da su bar jam'iyyar da take da gwamnati su koma jam'iyyar adawa. Wannan suna ganin kamar yana nuna akwai watakila kasawa ne ga gwamnatin da take, jam'iyyar da take riƙe da gwamnati. Me za ka ce dangane da ita wa'annan mutane a cikin jam'iyyar?
To Alhamdulillah, ai kamar yadda ni gaya maka cewa ita zama ga jam'iyya abu ne wanda ra'ayi ne na mutum, ba na wani ba. To waɗanga da kalli sawa, to idan kalli sa ga waɗanda shigo PDP, mutum nawa na shigo su? Su waɗanga ciyama da kansila su, to shin da kalmami na sun kato koko da mutane na ba al'umma ne ba? To alhamdulillah, ai yadda ni ce maka, siyasa ba ta da permanent abin ga enemy, ba ta da permanent interest, ra'ayi ne. Don hakan ga alhamdulillah, yadda su waɗanga suka tai, mun samu dubu ɗinsu kuma sun shigo, kuma sun shigo da niyyar cewa a ciyar da wannan jiha gaba.
To madalla mai girma kwamishina. Dokta, bari in baka dama ta ƙarshe a ka yi muna bayani. Wannan tarka-tarka da ake yi tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, mutane da dama suna ganin cewa ba zai haihuwa ma wannan gwamnati ɗa mai idanu ba. Musamman ya kamata a ce akwai haɗin kai musamman tsakanin gwamnati mai ci da kuma 'ya'yan jam'iyya, ko da ba ta jam'iyyar da take mulki ba ce a cikin jiha. Wannan shi zai ba da damar da za a samar da ayyuka na ci gaba da sauransu. Sai gashi kuma ana samun akasin haka nan. Menene ya kamata a ce a Zamfara an yi domin ganin cewa an taru an marawa shirarwan gwamnati baya, kuma an zauna lafiya, an tafiyar da tsarin gwamnati yadda zai amfana da 'yan jiha?
Abu mahi muhimmanci wanda ya kamata mai daraja gwamna yi, ni na faɗa wannan kuma ko a ga kafar zan sake faɗi.
Ba wai mun ce gwamna ya tsantsame hannun shi ga harkar jam'iyya, ba wai muna nuhin duk abin da ya shahi jam'iyya kada ya yi ba. A'a, ai shine uba gare ta misali. Amma ya yi empowering structure ta jam'iyya a jiha, kuma ya bar jam'iyya ta gudanar da harkoki na siyasa waɗanda suka jibanci jam'iyya. Shi kuma yanzu nauyi wanda a bisa waya ne, ba maganar jam'iyya ake yi ba, nauyi ne na al'ummar jihar Zamfara a bisa waya ne. Sannan yanzu da ɗan APGA da ɗan ADC da ɗan kowace jam'iyya na da haƙƙi akan mai daraja gwamna. So wannan shi nauyin da ya kamata ya fahimta. So idan kuma gwamna bai yi la'akari da wanga heavy task ɗin da a saman kanshi ba, nauyin babba, Ya yi concentrating cewa a bisa wanga tsari ƙasa ga shekara guda har yanzu interest ɗin gwamnati shine maganar jam'iyya.
Wato nauyi babba.
To magana ta gaskiya, wallahi za mu iya fuskantar matsala. Sannan mu abin da ya saka duk muna magana, in ba don illar da me ake cewa, illar da rashin concentration na gwamnati, na gwamna wajen running gwamnati zai hawa, me damuwar mu?
rashin wannan jituwa,
In duk kowa zai zo shiga PDP, kaga wannan. Amma mu abin da muke kallo a matsayin mu na kungiyoyi masu zaman kansu, wanda muna da shauƙi na ganin irin lalacewar da muke da ita a matakin jiha, muna buƙatar gwamna ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, ya tuna yanzu shi gwamna ne na Zamfara, ba na PDP ba. Kuma haƙƙi na al'ummar Zamfara yanzu a bisa kai ne, ba na PDP ba kawai. Ya ba jam'iyya dama duk abin da ya kamata a yi ta gudanar da harkar jam'iyya. Duk wanda ka son shiga PDP ya je ya shiga, ba matsala. Ka bi tsari daga matakin runwa, mazaɓarka, a yi ma rijista har local government ɗinka, ka ba da gudunmuwa. Wallahi in ka cancanta kuma akwai abin da baka iya sai kai kana zaune za a nemo ka. Amma inda musibar take shine zaka ga wani kuɗin da ya samu waccan gwamnatin yana iya tattara su yan buƙata bai don a bashi mukami. Wani idan bai cikin mukami zaka ga yadda kasan wanda an ka aiko ma cewa ga wa'adin mutuwa ta taso. So wanga lalacin shi ya kai mu ga inda ake ciki. Sannan gwamna ya fahimci yanzu ma babban matsala da muke ciki, wallahi tallahi nauyi ya mu gwamnatin ga yawa. Saboda abin da muke nuhi da nauyi ya mu gwamnati yawa, yanzu duk wanda ya zo ya shigo a ce sai an samu inda an kasa shi. Ba mun ce illa ba ce in gwamnati na da capacity, amma akwai capacity. Capacity da muke cewa shine kowa ya sani, in ka cire federal allocation wanda ka shigo mana, duk Zamfara muke shi. Abin da ya sa muke ta yaƙi da cewa a dawo a haɓaka hanyoyin shigar kuɗaɗe. Idan revenue ɗin gwamnati ya inganta, in duk rabin al'ummar Zamfara zai mu mukami, ba matsala. Amma yanzu abin da muke magana, in ka dibi personnel kawai abin da muke biya a tsarin budget, shi yasa ka ga shekara 8 da na wuce baya ba mu taɓa implementing capital budget na Zamfara ba sama ga 50%. Dalili personnel.
To, zan baka Kwamishina dama.
Ina zuwa, zan rage ne. Ko da yaushe personnel To, ko da yaushe zaka ga biyan albashi na ma'aikatan gwamnati da masu mukamin siyasa, ko yaushe shi ka zama gwamnati musiba.
Saboda ƙarancin lokaci na ƙara masa kan 30.
Dalili saboda an yi nauyi. Ba mun ce ka a shiga ba, amma gwamna ya taimake mu. Wayan scarce resources ɗin, don girman Allah a taimaka mana a karkatar da su ga abubuwan da mu za su amfane mu. In lokaci ya yi, ko kuma kana ganin akwai wata rawa da wani da ya yi wanka zai iya taka maka wuri kaza, ba laifi ba ne ka ɗauko shi ka bashi. Amma a ce duk wanda an ka wanke da sabulu da soso kuma da ya zo gurbi ya kabiɗa, wallahi tallahi kamar da mun ka sha faɗi, ba ma fata Allah shi kare, amma wallahi gwamnati sai an kai sadda za mu tsaya ce, ba wai muna fata ba. Allah
To madalla, Allah ya kare mu. Dattijo, saboda ƙarancin lokaci zan sake baka minti guda domin ka isar da muhimmin sako a cikin wannan shirin.
To, dama min sako guda da nake son ba da shine abin da mutane suka sani ne zan faɗa. Kowa san Abdulaziz Yari ya san ba mai tashi hankali ba ne. Mutum ne mai kishin Zamfara, kuma wallahi duk mutum da muka da shi bai taɓa cewa mu tada hankali ko ina ba. Bai taɓa cewa ya tashi hankali ba. In ma yana magana da su can, to ni da duk mutum da aka yi da ni, wanda aka yi da ni, wallahi ban taɓa jin inda buɗe baki ya ce mu je mu tada hankali wuri kaza ba, ko mu je mu tada hankali wuri kaza, ko mu sa jama'a su tada hankali, wallahi ban ji ba. Fatan mu dai Allah shi kawo mu Zamfara lokaci ta ci gaba. Allah shi kuma shi kare, Allah ya tsare.
To madalla, mai girma kwamishina, saboda ƙarancin lokaci, a gurguje, wani irin muhimmin sako yake da shi musamman ga al'ummar jihar Zamfara da suke kallon wannan shirin?
Abun da Zan yi game da Malam Anas da ya magana, ya san kowa ya san cewa ga lokutan baya da suka wuce mai daraja gwamna ya ta waje, ya je ƙasar China. Kuma waɗannan abubuwa ba abun da ya kai shi bisa ga abubuwan da Allah ya albarkace mu a jihar Zamfara, waɗanga mineral resources da muke da su, yake son ja investors don a zo a yi invested ɗin abubuwan ga a utilizing ɗinsu, gwamnatin jihar Zamfara ta samu kuɗaɗen shiga, ba ya dole sai ta yi dogaro da gwamnatin tarayya ba. Sannan kuma magana da zan yi na game da
Sako na musamman ya kamata a ba
na cewa ka wagga shi tsohon gwamna ga wasu maganganu, wasu abubuwa, wasu furuta da ake yi ba su dace ba, saboda lokacin da shi na gwamnan na ya san cewa ba wanda ya isa shiga mai magana ko wasu maganganu hakan nan waɗanda ba su da komi lokaci gare shi, ya yi lokacin shi wasu maganganu bai kamata ba. Saboda na ina da bidiyo ko in ce audio wanda yake magana cewa yan kaza in ba abun gaba a hito kwai da kwarkwata shi zai jagoranta. Kaga wannan ga shugaba ba shugaba ne ba. Bai kamata a ce waɗannan maganu ko da abu aka yi maka, ai akwai hukuma. Don me adda hukuma? Ba don cewa ta kare ma ta ka an so ma haƙƙinka idan an zalunce ka ba ko wani abu. To ina kira ga waɗanga abubuwan na cewa a taho a zauna. Siyasa yanzu ba lokacin siyasa ne ba. A taho a zauna a ga cewa menene wanda za a ciyar da jihar gaba. A bari idan lokacin siyasa ya 2023 sai abu. Sannan kuma a wa ga gwamnati addu'a, irin abubuwan da ake faruwa da su, zan cewa an ƙara samun tsaro bisa ga yadda an ka hito. Mu shine a fatan mu.
To madalla. To jama'a masu kallon mu, saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin. A madadin bakin namu, musamman mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Zamfara ta Arewa, Alhaji Abdullahi Ja'u Zurmi, dattijo, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai kuma babban bakon namu, mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Suleiman Tunau Anka. Mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu dama halartar wannan. Sai kuma bakon namu wanda yake ba bako ba ne dai, kusan dan gida ne, wannan shirin nasu ne, dan jarida mai zaman kansa kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dr., muna godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah jama'a.
To jama'a, bakin namu, a madadin bakin namu da kuma abokanan aiki na, ni da na shirya wannan shirin na gabatar, Dahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Mun gode.